Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 126 da ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya ya ƙara yin tsinkaye a cikin wannan fafatawa da ke faruwa tsakanin Abdin da Minorita. Dukkaninsu suna sarrafa lokaci ne, sai dai kowa hanyar da yake sarrafa lokacin tana da bambanci. Za ka iya cewa Minorita ita ce haƙiƙanin zahirin wacce take sarrafa lokaci. Shi Abdin izza yake sarrafawa. Sai dai mutanen wannan zamanin suna kiran dukkanin fasahohin guda biyu da suna ɗaya. Kuma dai me, a yanzu Abdin yana fuskantar cewa tabbas akwai bambanci a tsakanin wannan sunaye biyu. Tabbas wanda yake sarrafa lokaci ya bambanta da wanda yake sarrafa izza. Akwai kamanceceniya, to amma ƙarfin ikon ba ɗaya ba ne. Ko da hannun Minorita ya taɓa agogonta, sai kawai gabaki ɗaya duniyar ta tsaya cak. Abdin ya kula cewa akwai ɗan wani ƙarfe wanda ya bayyana a gefen agogon, wanda kuma Minorita take taɓa shi. Tana murza wannan ƙarfe, lokaci kawai sai ya fara komawa baya. Wataƙila mafarki yake yi, wataƙila kuma da gaske ya ji wata murya a kan iska tana kiran wani ɗalasimi wai shi Rewind. Wani ne lokaci na farko da Abdin ya taɓa jin wannan suna. Yana kallon leɓɓan wannan mace mai suna Minorita, amma ko kaɗan bai ga sanda suka motsa ba. Ballantana ya samu tabbacin ko ita ce ta faɗi wannan ɗalasimi ko ba ita ba ce. Abu dai guda ɗaya da ya sani shi ne tabbas wannan murya ba irin muryarta ba ce. Lokacin ya ci gaba da komawa baya a hankali a hankali har zuwa daidai lokacin da Minorita za ta kawo masa hari na ƙarshe. Wannan murya wadda ta kira ɗalasimin Rewind ta ƙara bayyana a kan iska. Kafin dai lokaci ya tsaya cak ya kuma ci gaba da tafiya. A daidai wannan lokaci Abdin yana ta tunani, yana so ya ga wace irin fasaha ce Minorita za ta fito da ita. Kwatsam kawai sai gani ya matar ta bayyana a gabansa. A lokaci na gaba matar ta dunƙule hannunta na hagu ta daki ƙirjinsa. Bai san abin da ya faru na gaba ba, kawai dai ya gan shi a can sama yana lilo a kan iska. Dukkanin rigar da take jikinsa ta itace ta tarwatse. Wasu daga cikin itacen sun fashe sun shishiga cikin jikinsa da tsokarsa. Wani ma daga cikin itacen sauran ƙiris ya huda zuciyarsa, ya ɗan karci zuciyar ta gefe ya wuce, ya huda bayansa ya fice. Ba don Allah ya taimake shi ba, da tuni wancan ɓangaren itace ya lalata masa laka. Wani abin al'ajabi da yake faruwa shi ne ko kaɗan Abdin bai ɗauke ido daga kanta ba. To amma kuma matar ta ƙara sauri ninkin ba ninki, wani irin sauri wanda shi kansa Abdin ma a wannan lokaci ya ma fara tunanin wai anya ma ko irin wannan sauri akwai shi a duniya. Kada dai a manta, Abdin mutum ne wanda ya taɓa mallakar fasaha hasken walƙiya. Saboda haka dukkanin wani sauri a duniya za ka iya cewa ya taɓa ganinsa. Amma a wannan lokaci ya fara shiga shakku, wai shin wannan sauri da ya ga wannan mace tana yi akwai ma irinsa kuwa? Da ɗaga hannun nata da kawo masa duka da saman da ya ga ya yi, dukkaninsu sun faru ne a tare. Kuma shi ya san ba a tare suka faru ba, kawai tsananin sauri ne ya sa gabaki ɗaya suka haɗe. Irin wani irin sauri ne wanda gaba take komawa baya, baya ta koma gaba, tsakiya ta haɗe da gaba da baya. Komai ka ga yana faruwa kamar a tare, to amma kuma a zahiri kawai sauri ne wanda ya riga ya haura tunaninka. Ba kuma wai kaɗai sauri Minoritan ta ƙara ba, a'a, ta ƙara tsananin ƙarfi, ƙarfi wanda yake na hauka. A ce takobinta wadda take ɗauke da waccan nagirinki da ɗalasimai da kuma takobin Archbishop Disani, dukkaninsu sun kasa fasa wannan riga ta itace. Duk da a lokaci na baya Archbishop Disani bayan ya canza sifa ya koma sifarsa ta biyu, ya samu damar tsarge Abdin gida biyu.
To amma kuma idan ka lura, har a lokacin rigar ta itace tana nan. Harin dai ya shige ne ta cikinta, ba wai ya iya raba ta gida biyu ba. To amma a yanzu Minorita da tsantsar hannunta, ba tare da ta yi amfani da guduma ko wani makami ba, ta tarwatsa wannan riga ta itace da Abdin yake amfani da ita. Hakan fa baya nuna komai illa cewa ƙarfin wannan mata ya ƙaru na sama da lissafi. Abdin ba shi da lokacin tsayawa ya yi dogon tunani, domin kuwa a daidai wannan lokaci matar ta bayyana a daidai gabansa. Kafin ma ya yi wani abu, tuni hannunta ya riga ya ƙaraso daidai gaban goshinsa. Ya san cewa idan dai wannan hannu ya taɓa goshinsa, to ko ba za ma a samu alamun ƙwaƙwalwarsa ba. Komai zai fashe ne ya tarwatse ya barbazu a kan iska ba tare da an ga wani ragowarsa ba. Sai dai kuma za ka iya cewa Abdin yana amfanuwa da tsananin daɗewa a duniya. Idan ana magana a fannin fasaha, kaɗan ne daga cikin waɗanda bai taɓa gani ba ko kuma wanda bai taɓa yin tsinkaye da su ba. Daɗin daɗawa, idan ana magana a kan ƙwarewa wajen faɗa da abokan gaba, daɗewa ana yi, sanin makamar yaƙi, tabbas Abdin za a sa shi a sama-sama a dukkanin mutanen da suke rayuwa a wannan duniya. Ba kuma wai don yana da wata fahimta ko kuma wani ƙoƙari wanda mutane ba su da shi ba, a'a, saboda dai kawai tsananin daɗewa da kuma gwadawa da ya ta yi ba tare da gajiyawa ba. A kowane kurkuku da ya mutu, faɗa ne ya kashe shi, fafatawa ce ko kuma dai gwada wani sirri. A dukkanin wannan lokuta Abdin yana koyon wani abu. Daga cikin abubuwan da yake koya shi ne ko kaɗan ba a yin kuskure guda biyu a faɗa ɗaya, idan kuwa kai na biyun, to tabbas sai dai a haɗu a lahira. Kuskure na farko da Abdin ya yi shi ne barin Minorita ta ƙaraso kusa da shi da kuma yadda da wannan rigar tasa ta itace da ba don ya yarda da rigar ba, da tabbas ba zai bari matar ta ƙaraso kusa da shi har ma ta same shi ba. Za ka iya cewa yadda da rigar ya samo asali ne daga irin taimakon da rigar ta yi masa a 'yan wannan awanni da suka wuce. Saboda haka yake ganin ko ma wace irin fasaha ce wannan riga za ta iya kare shi. Ko kaɗan bai yi ƙoƙarin juyar da jikinsa zuwa walƙiya ba a hari na farko. To amma irin ƙwarewarsa ba zai ƙara bari ya yi kuskure na biyu ba. Kafin ma Minorita ta kai ga dukan fuskar tasa, tuni jikinsa ya juye zuwa walƙiya. Hannunta ya shige cikin walƙiyar, ya tarwatsa walƙiyar da take kan nasa, sannan ya wuce ya tarwatsa ƙirjinsa, ya ƙara wucewa ya tarwatsa hannayensa. Duka ɗaya ne wanda kawai fuskarsa ya taɓa, amma saboda ƙarfin dukan da ƙirjinsa da hannayensa da cikinsa gabaki ɗaya sun tarwatse. Abin mamakin shi ne Minorita ba ta tsaya a nan ba kuma ba ta yi mamakin ganin wannan abu ba. Ta ɗaga ƙafa ta juya da baya ta daki ragowar jikin Abdin da ya rage. Dukkanin jikin nasa ya tarwatse. Ta tsaya tana kallon daidai wajen da Abdin ɗin ya tarwatse. Tana ji a jikinta cewa har yanzu wannan mutum yana da rai. Kuma tabbas ta yi gaskiya.
A hankali a hankali sifar wannan walƙiya da ta tarwatse ta fara haɗuwa a waje guda, tana haɗewa a ɗan gaba da inda Minorita take, tana komawa sifar jikin mutum. Cikin ƙasa da daƙiƙa 30 sifar Abdin ta dawo, amma ko kaɗan Abdin bai yi gangancin ƙara mayar da jikinsa zuwa sifar tsoka da jini ba. Yana nan tsaye a matsayin walƙiya. Minorita ta cije haƙora, ta ƙara ɗora hannu a kan agogonta. A take Abdin ya ga lokaci ya ƙara komawa baya. Da farko yana siffarsa ta walƙiya amma kuma a cikakken mutum. Lokacin yana komawa baya kawai sai ya ga ya tarwatse ya koma zuwa daidai lokacin da Minorita ta dake shi. Lokacin ya ci gaba da komawa baya har zuwa lokacin da ta bayyana a gabansa kafin ta dake shi, daidai sanda ya juye zuwa walƙiya. Ya ƙara komawa baya daidai sanda ta daki fuskarsa, sannan ya ci gaba da komawa baya har zuwa lokacin da ta zo ta tarwatsa rigarsa ta itace ta kuma kusa halaka shi. A Daidai lokacin lokaci ya tsaya, ya daina komawa baya. A take Minorita ta ƙara bayyana a gabansa a lokacin yana siffarsa ta mutum, bai kuma kai ga komawa walƙiya ba. To amma kuma abu ne wanda ya riga ya gani, ya riga ya san zai faru, saboda haka cikin tsananin zafin nama ya juyar da jikinsa zuwa walƙiya. Duk da haka bai hana Minorita dukan ƙirjinsa ba, kuma a daidai inda ta daka wani dunƙulen haske ya fito daga cikin hannunta ya shiga cikin jikin Abdin wanda tuni ya zama walƙiya. Abin da zai baka mamaki shi ne wannan haske yana shiga cikin jikin Abdin, gabaki ɗaya walƙiyar ta nakiya ta fashe ta dagargaje. Wani abin al'ajabi shi ne a wannan karon sai da Abdin ya rasa izza shekara 2900. Ya dai bayyana cewa a duk lokacin da Abdin ya amfani da jikinsa na walƙiya ya samar da wannan fasaha ya kare jikinsa daga hare-hare na tsoka da jini, yana rasa izza, kamar dai yadda ya faru a wancan lokaci da Manik ta turo masa Deba domin su kashe shi. Yana kuma da amfani da fasahar Nuhuni ya gyara ruhinsa, a nan ma yana rasa izza. To amma a kowane lokaci fasahar da take gyara ruhin ta fi fasahar da take gyara jikin ta walƙiya jan izza. Yawan baya wuce tsakanin 100, shekara 200, shekara 300. To amma a halin yanzu wannan fasaha da wannan haske da Minorita ta sa a jikinsa ta tarwatsa jikinsa ta sa ya rasa izza kusan shekaru 3000 a nan take. Hakan yake nuna ya ma rasa izza sama da wadda ya rasa a wancan lokaci da ya tsayar da izza Archbishop da Sani mai addini. Ba wani abu hakan yake nuna ba illa tsananin ƙarfin wannan hari. Hari ne ƙololuwa hari wanda za ka iya cewa a ɗan wannan shekaru da suka wuce shekara 20, 30 da Abdin yana shagalinsa a cikin kurkukun lokaci, bai taɓa haɗuwa da fasaha wadda ta zuƙan masa izza a kawai kariya ta jiki ba irin wannan fasaha. A take sai Abdin ya gano wani abu. Wannan komawa baya da Minorita take yi akwai sirri a cikinsa. Tabbas Minorita komai rashin fasaharta ya kamata a ce ta san cewa idan dai ta koma baya a cikin lokaci Abdin yana sani. Idan kuwa har yanzu ba ta gano haka ba, to bai ma kamata ta zama ma'abociya izza ba. Tunda kuwa ta sani kuma duk da haka take ci gaba da komawa baya, hakan yake nuna akwai wani sirri a cikin komawa baya. Wannan sirri kuwa ba wani abu ba ne illa ƙarin ƙarfi da ƙarin sauri da take samu. Abdin ya fafata da ita, ya kuma yi gejin iyakacin saurinta da ƙarfinta. Babu yadda za a ce tana da wannan ƙarfi da sauri tuntuni tun farkon sanda suka fara faɗa ba ta yi amfani da su ba. Tabbas tana samun wannan ƙarfi ne da wannan tsananin sauri da wataƙila ma wannan haske wanda ta danna a cikin jikinsa ta ƙara masa da izza. Wataƙila dai tana samun su ne kaɗai idan ta juya bayan a cikin lokaci, domin kuwa ba don haka ba, da haka kawai ba za ta ringa komawa baya a cikin lokaci tana yin asarar izzarta ba. Abdin ya ja dogon numfashi yayin da jikinsa ya haɗe zuwa walƙiya. Wannan mace mai suna Minorita ba ta motsa ba, har ta ɗaga hannu za ta kai kan agogonta ta dakata ta kuma ci gaba da kallonsa. Za ka iya cewa ita kanta a cike take da mamaki. Ta fi kowa sanin cewa babu yadda za a ce Abdin yana da jikin da zai tsaya ya zamanto cewa har abada bai cutu ba. Ko ma wace fasaha Abdin yake amfani da ita yana mayar da jikinsa zuwa walƙiya, ta tabbatar da cewa fasahar tana cutar da shi ko dai ta nan ko dai ta wata hanya. Saboda haka babu yadda za a ce wannan hari nata bai cutar da shi ba, to amma kuma ta kasa gane ta wace hanya ya cutar da shi. Kada dai a manta sirrin Abdin na yanayin yadda yake rasa izza wani sirri ne wanda babu wanda ya sani a duniya idan ka ɗauke Yunus. Saboda haka wannan mata tana cike ne da al'ajabi. A idanunta tana ganin kamar Abdin wani surkulle yake mata wanda ya sa ta kasa gane abin da yake faruwa. Ko.
Ko kaɗan ba ta yi tunanin cewa Abdin yana rasa izza ba, domin wani abu ne wanda baya faruwa a dukkanin mazhabobi na sarrafa izza a duniya. Ta ci gaba da tunani, kamar yadda Abdin ya yi tunani, ita ma duk sanda ta koma baya a cikin lokaci tabbas tana rasa izza, izza kuma mai yawan gaske. Kuma kamar dai yadda ya yi tunanin, wannan fasaha tata tana ƙara mata ƙarfi ne a kan ƙarfinta sama da sau ninki 200 a duk lokacin da ta koma baya. Sai dai kuma wannan ƙarfi yana aiki ne kaɗai a wannan daƙiƙun ko kuma mintunan da ta koma baya. Daga zarar wannan mintunan da ta koma baya sun wuce, ƙarfinta zai dawo daidai irin na da. Sai dai kuma ba ta samun wani rauni ko kuma wani naƙasu a sakamakon haka. Kawai dai izza ce za ta yi amfani da ita. Wannan dalili ya sa haka kawai gari banza ba ta amfani da fasahar komawa baya a cikin lokaci. Ko a baya lokacin da Abdin yake fafatawa da Archbishop Disani, wannan mace ba ta yi ƙoƙarin komawa baya a cikin lokaci ba sai da ta tabbatar da cewa fasahohinta na tsayar da lokaci da saka mutane a cikin kurkukun lokacin ba za su yi aiki ba. Tabbas hakan yake nuna a cikin fasahohinta komawa bayan a cikin lokaci ya fi komai jan izza. Kuma idan ta koma baya a cikin lokaci, daɗin daɗawa ta yi amfani da wannan fasaha ta ƙarin ƙarfi, izzar da take buƙata za ta ƙaru. A halin yanzu izzarta ta yi ƙasa, kuma har yanzu wannan mutum mai suna Abdin bai je ƙasa ba. Saboda haka me ya kamata ta yi? Hakan ne ya sa ta fasa taɓa agogon nata ta kuma tsaya tana kallonsa. Shi ma dai lissafe-lissafen da yake yi kenan. Wani abu da bata sani ba shi ne tuni izzarsa ta yi ƙasa, sauran ƙiris izzarsa ta dawo shekaru 5,000, domin dai tuntuni izzarsa ta yi ƙasa da shekaru 10,000. A baya lokacin da aka fara wannan fafatawa, Abdin ya bayyana ne da izza shekara 21,000, to amma tafe-tafe yana amfani da fasahar Nuhu, izzar tasa ta dawo da kaɗan ta haura shekaru 5,000. Tabbas ya san cewa idan da Minorita za ta yi haƙuri a ci gaba da wannan fafatawa, da tabbas za ta iya ganin bayansa, duk da yake cewa bai san adadin izzar da ta rage mata ba. To amma kuma idan da a ce za ta yi dabara ta ci gaba da cancana faɗan, ana tafiya a hankali a hankali har izzarta ta dawo, da tabbas ita ce da nasara. To amma ba wannan ne lokaci na farko da Abdin ya yi amfani da jahilcin abokan faɗansa ya yi nasara ba. A kullum Abdin yana amfani da kasancewar abokan faɗansa ba su san cewa izzarsa tana ƙonewa ba, ya kuma yi amfani da wannan rashin ilimin nasu ya nasara a kansu. Kuma a yanzu ma lissafin da yake yi kenan. Saboda haka dai ko kaɗan bai ma jira Minorita ta gama tunani ba ko kuma ta kawo masa hari. Da kansa ya yi tsalle ya samar da takubba guda biyu a hannunsa, takobin Nuhu, tafiyar Abdin. Ko da wannan takubba da ke hannunsa suka kewaya sau uku, kowacce ta ja shekaru 180, sai kawai suka haɗe gida biyu suka kuma zama jan haske. Wannan hasken ya dunƙule ya samar da siffar takobi. Wannan takobin ta yi kururuwa, ta yi ƙaraji, ta kuma yi kan Minorita. Dukkanin abin ya faru ne a ƙasa da daƙiƙa 3. Za ka iya cewa Minorita tana cikin wani yanayi na tararrabi. Tana so ta ci gaba da faɗa domin har yanzu tana da ragowar izza. To amma kuma me zai faru idan izzarta ta yi ƙasa, shi kuma wannan abokin faɗan nata izzarsa tana nan? Daɗin daɗawa, me zai faru idan izzarta ta yi ƙasa a filin yaƙi a yayin da take fuskantar Archbishop Disani Dominic? Ba ta san me yake faruwa a can wancan filin yaƙin ba, to amma tabbas ta kai matsayin da ya kamata a ce ta san irin sharri da rashin izza yake samarwa a filin yaƙi. Ko da a ce cikin ƙasa da awa guda za ta dawo da dukkan izzarta, amma kuma hakan baya nuna ba za a iya kashe ta a cikin wannan awa guda ba. Shin ya kamata ta yi asarar dukkanin wani shiri da suka yi? Ya kamata ta bari ta yi asarar dukkanin mutanenta kawai saboda ta kashe Abdin? Sai dai kuma Abdin ɗin baya niyyar ya ba ta dama ta gama tunani ta yanke shawara, tuni ya kawo mata mummunan hari.
Ta gane wannan fasaha da ya amfani da ita, domin kuwa da ita ne ya tare takobin Archbishop Sani Mai Addini. Tabbas tana buƙata ta yi amfani da dukkanin ƙarfinta kafin dai ta iya tare wannan hari.